To masha Allah, masu sauraron wannan shiri mai albarka, barkamu da ƙara saduwa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da bazawara 'yar makarantar dare. Mun tashi ne a inda ake ta zancen lefe. To a madadina da masu sauraro da ɗaukacin al'ummar musulmi, mu nemi kilale marhaban a cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum, na gode.
To a wancan lokacin mun tsaya a inda wato aka lefe ake ta faɗi tashi, ya aka yi daga batun lefen kuma?
Daga lokacin da aka ka lefen, ana ta ganin lefe, yan uwana dai suna ta gani.
Na'am. Mm.
Ƙawaye na suka zo dai suna ta bani haƙuri, suna ɗan lallashi na akan kar in damu.
Mm.
Nake cewa babu komai, babu mu dai ta sa suna ta dai babbana haƙuri.
Mm.
Amma dai iyayena duk ba su ji daɗi ba akan lefen nan. Sai baba mu ta ce, wata ƙanwar baba mu take ce min ki yi haƙuri, tunda kika ga abin ne na faruwa, ba yawan laifi ake so ba, ana son albarkacin aure. Nasiya da ta ce ta kai tunanin Allah ya sa kin shiga da ciki zai miki abin da ya fi haka tunda bai miki a waje ba.
Mm. Mm.
Duk nasiya nan sai na ɗauka na haƙuri, na ji daɗi, na bar wannan maganar laifi.
Na'am.
Aka zo aka sa satukan biki, aka tsaye da ranar biki.
Eh.
Da aka sa ranar biki, shiru shiru, ba kuɗin fati.
Mm. Kin ce katin ɗaurin aure ma.
Ina ta kiran shi, i katin ɗaurin aure babu.
Mm.
Sai ya zo ya kawo min guda 20.
Mm.
To ya dan Allah me zan yi da guda 20?
Mm. Kin gaya mana aikin ce sai antin ce ta ƙara aka.
Sai kan eh yawwa, ta ƙara aka yi da yawa. Ai faɗa muku nake iya abin da ya kawo min, shi yasa.
Mm.
Sannan na fatin ma, katin fati barantana ma akai kuɗin lefe, kuɗin fati bai kawo ba.
Mm.
Shi ma shiru. Sai antin mu ce ta zo, daman na faɗa muku, ta zo ta ba da aka so aka yi min katin fatin.
Mm. Mm.
Daga nan shikenan sai na kira shi a waya, ya ce masa wannan ya min kaɗan.
Mm.
Dai nuna mishi dai kuskuren sa, duk da dai za a ƙara min aka ban.
Haka ne.
Sai ya ce min in yi haƙuri, a hidima ce dai ta biki.
Mm.
Na ce tabbas na sani dai, amma sai na yi haƙuri na nuna mishi babu komai. To daga nan shiru shiru, in na mai magana kuɗin fati, in ce mishi kafin a kai shagali a da muke son sai an fara tambayar.
Kafin a kai ga shagalin kenan duk dai ake. To amma na ji kin ce an buga katin fati. Ya aka buga katin fati ba tare da an san inda za a yi fati ba?
Na manta, katin ɗaurin aure antin mu ce ta buga.
Mm. Shi wanda ya ba da guda 20 kenan.
Na fatin ne eh ya ba da, eh na fatin ne shi ya buga da kansa, kuma bai sa gurin bikin ba.
To. To ya za a kenan, ko aka ba gurin biki kenan?
Haka na rarraba.
To a gidanku aka taru kenan.
Eh, duk a nan aka zo aka taro.
Mm.
Lokacin dai kan ai taruwa dai faɗa miki nake, lokacin na kira shi a waya, na ce to kuɗin abin da za a raba a gurin fata, sai ya zo ya haɗa ni da 10,000.
Mm. Mm. Mm.
Sai na ce yanzu 10,000 dan Allah me za ta mun?
Mm.
Sai ya ce a sai biskit wai a rarraba.
Biskit.
Eh, kin taɓa ji wai biskit?
Mm. A gurin fati.
Eh, a rarraba. Na ce to ruwa fa? Sai ce dai a yi haƙuri, biskit a rarraba a nan ma a rarraba.
A rarraba.
Na zo na dinga shi ya sani.
To gaɗa za ku yi kenan ba fati. Mm.
Na zo na dinga kuka a gida, babu mu suna ta ban haƙuri, suna lallashi na, abin da suka iya min kenan.
Mm.
Bakin ciki dai kamar zai kashe ni, kamar na bijire a fasa auren.
Mm. Mm.
Kawai sai na dinga inna lillahi, Allah ya zaɓan abin da ya fi alkhairi.
Mm.
Kawai shikenan sai ya kira ni a waya. Akwai wani gida da gidan yayin shi, wai ya ce min wai babban gida ne da ya tashi za a je a nan akwai fili, wai sai mai fata.
Mm. Mm.
Sai na ji hankali na, eh so nawa ma ake a gida baka dora a kanka ba.
Mm. Tunda ana yi a gida eh. Mm.
Sai na ji daɗi, duk da dai biskit ma in na raba wani ma ba a raba komai.
Mm.
Sai na yi haƙuri.
A dai ba a raba komai a gurin fati.
Wasu ba a rabawa, haka ake yi.
Haka ake yi kawai sai a yi DJ a tashi.
Sai a DJ a wayin ce a ce kaza ba ka kayan fati ba. Kawai sai na lura da haka ne haƙuri. Sai na ce tunda biskit ɗin ba matsala, wasu ba su tunanin ko wani abun ba ne ba.
To. Mm.
Shikenan kowa in ya tambaye ni, ƙawaye na a kira na, a ina za a yi fati sista? Sai na ce kawai ku zo ƙofar gidan mu, a nan dai za a kawo mota.
Mm.
Sai na kira shi maganan mota, sai ya ce min ai wallahi bai samu motoci ba, in yi haƙuri.
Mm. Mm.
Haka babu murƙannan babu mu suka ba da kuɗi a so aka dinga cika ƙawayen. Lokacin kan sai da muka fara zuwa da ya ce na kira shi a waya ina ne daidai gidan ƙanin nashi, sai mana kwatance.
Mm.
Muna zuwa layin yayinsa, mantawa ne, muna zuwa ana buɗe gidan.
Ƙanin shi ko yayan shi? Mm.
In kika ga gidan sai kin yi min kuka. Ɗan ƙaramin gida ne a kwance shi, wai aka yi wani ɗan decoration a gefe.
Mm. Mm. Kamar yaya yake gida?
Gidan ɗan ƙarami ne, ɗan plate ne ƙarami.
Mm.
Irin suru ma ki shiga a tsoke yake gidan.
Mm.
Bakin ciki ya ishe ni, na ce wallahi ba zan iya ba.
Mutum nawa zai zauna, kamar mutane nawa?
Gaskiya ba fi 20 ba.
Mutum 20 kuma.
Wala ba su fi 20 ba. Haka ma ina tunanin na ƙara miki. Gida dai kuntatacciya ka bakin ciki ishe ni ƙawayena daga masu gulma dai abubuwa bakin ciki ya ishe ni na baro gurin nan. Na ce wallahi ba wallahi sai na tafi, ƴan uwana ana ban haƙuri. Sai gida na dawo duk da ƙawayena na tafi na ba su na dawo gida.
Duk da ƙawayen naki.
Bakin ciki ya ishe ni. Sai na zo na kira ƙanwar babanmu. Ta kira shi a waya da kanta ta kira shi ta ce ya za a yi ka mana haka, ai gwanda ma ka ce a ƙofar gida da kai ƙaryar gurin nan.
Ku ɗan yi majalisin ku.
Mi majalisi sai a tashi.
Ke me yasa lalle to sai an yi fatin kika dage sai an yi fatin kin san cewa ba shi da kuɗi.
Haba. Haba, fati guda duk biki duk biki dai sai an yi fati.
Ai wasu da yawa wurin ba su da hali akan yi haƙuri a ɗan yar walima a gida.
To ai hakan ma ai da sai gayan gaskiya ko? Ba sai faɗan gaskiya ba, to sai ki gaya min gaskiya. In ya gaya min gaskiya zan yi haƙuri in yi walima ta saboda kan in zo in ji kunya.
To da aka kira shi me aka ce mai?
Faɗa mishi aka ya za a yi mana haka, shine aka ce mishi ma na dawo gida. Sai dai suna ta magana kannan baban mu a yi haƙuri menene da menene. Da mu ne ko saurara shi ban ba, ina can ina kuka na. Aka zo aka dinga lalashi na. Nan na haƙuri na dinga addu'a, na tashi da daddare na dinga sallah ina Allah ka zaba min abin da ya fi alkhairi.
Duk a cikin hidimar bikin kike da addu'a kike sallah?
Duk a cikin hidima ne abubuwa na ne addu'a na bawa Allah komai.
To ya aka yi da ƙarshe?
Yayata kawai da safe sai na ji wayarta ta kira ni a waya. Da ta kira ni a waya ita ba ta nan.
Ba ta nan ita aka yi abin koya. Tana ina ita?
Tana gurin aikinta.
Bata zo kuma bikin ki ba?
Bata zo baran fatin, bata zo ba. Ita ma ikon Allah kamar ba ta san abin. Gabaki ɗaya ta bai kwanta mata ba ma a rai. Gabaki ɗaya kawai dan daidai an dage kuma addaran Allah ya kawo sai an yi abu. Shikenan ta kira ni ta ce min kaza za a yi, za ta kama min wani gurin biki. Kaza da kaza duk za ta kashe kuɗi dai. Sai ta da ta gaya min haka farin ciki sai na ji daɗi. Sai na ce to sai aka na nemi alfarma, kika nemi alfarma a ƙara bikin, a ɗaga bikin.
To na kasa gane me waye nemi alfarma kin ce sai na nemi waye nemi alfarma dai tukunna.
Ita yayi ta wacce ta nemi alfarma akan a ɗaga bikin. A ƙara ko sati ɗaya ne lokacin ta ƙara shishiryawa saboda ta min fati ta faranta min in ji daɗi.
Saboda fatin?
To sai ta da aka kira shi da yake dama ina ga haka yake so.
Eh, to shi bai ce komai ba? Eh.
Sai ya ce to shikenan babu matsala. A kwana a tashi washe gari babu ma'ana so za a je a yi jere. Ta ce a je a ga gida. Da suka je aka ga gida har da wata ƙanwa yaya ƙanwata.
Eh, kuma dama an ce akwai gida ko?
Eh, kuma ya ce yana da gida.
An ce yana da gida ya ga yayanku.
Ya ce mishi wai amma dai ƙarashi ne bai ƙarasa ba, amma a lokacin ta ƙara ya ci a ce ya gama gida. Ana zuwa ganin gida, ashe gidan haya ya kama.
To.
Wai sai yayin mai kira shi yake ce mai ya haka, sai ce mai wai ƙarashi ne bai ƙarasa ba.
Eh, shi ne.
Shine ɗaki falle ɗaya da wani falle ɗayan babba ɗayan ɗan ƙarami har ɗayan suka zo suke gaya min. Shine na ce ba kuma tunda akwai kicin, suka ce min ba kicin. Gashi babu kicin da suka je ganin gida suka zo suke gaya babanmu. To sai aka dai suka ɓoye min da ya ba su ce min ba babu kicin. Sai aka ce min dai gida yayi kyau, suka ce daidai gida yayi kyau. Aka zo aka ga min to da da shi aka kira shi da ya ba da alfarma a yi sati ɗaya bikin nan. To ni duk komai ni bana ma ta kan gida, ina tunanin ya ce dai za a yi fati a yi shagali biki na ya dan daɗi kowa ya ji daɗi. Aka ƙara biki sati ɗaya, aka zo za a yi biki har Allah ya kawo lokacin ya zagayo. Ranar Asabar za a yi fati. Aka je aka kira shi a waya, aka na ce mishi fa yau ne fatin, sai yake ce min eh ya ka na ce ya zo kin ga ya ci arziki ni shi ma.
Me ya zo shi ma da shi za a kenan.
To yayi tawa idan kika ga gurin da ta haɗa min bikin nan komai aka baja baja komai kowa ya ci abu aka yi shagali aka ji daɗi. Shi da ya zo gurin fatan aka zo biki bakin ciki na ma ana mana liƙi yana kwashe kuɗi.
Shi ango?
Shi angon yana turawa a jiyu ina kallon sa ga bidiyo ga kyamarori suna haskawa yana tura kuɗi a jiyu da an gama mai liƙi yan dubu dubu da aka dinga abokanan arziki suna mai liƙi.
Subhanallah. Eh. ‘Yan dubu-dubu, abokanansa ne kowa.
Eh, har da dubu dubu, eh abokanan shi ne suke da liƙawa.
Suke liƙa dubu-dubu? To a wannan labarin na kin ce dubu-dubu kuma aka kasa yin wani abu gashi kin ce ‘yan dubu-dubu.
Kai wallahi biki ka ba iya abokanan sa ai wannan irin abokanan nashi nun da su zo su mai abin arziki su mai gwanin tato, amma shi
To kuma amma yana da irin wayannan abokanan amma bai iya yin miki wani abu ba.
ke dai ke bari aka dinga liƙi kowa.
Ha, ki dai bari ke ɗin dai.
Gaskiya ana ta liƙi in gaya miki yan uwa na ana liƙi yana turawa. Abin kunya ma da aka mana abinci na irin na gaban tebur kajin ciki sai da ya kwashe sa a leda.
Kamar ya aliki kika bashi leda ko yaya?
A kawai na ga ya zaro ta leda a cikin aljihunsa ya ɗauka ya kulle kajin a ciki ya tura. Abin kunya fa ana shagalin biki ya ɗauka jin nan ya kulle dan bakin ciki ya ishe ni. Kawai na kalle shi na rasa me yake min daɗi. Ana ta shagali dai ana zo ana ta hidima dai biki yana ta yi, amma ni a lokacin ma ya ɓata min rai wannan abin kunyar da ya min.
Kawai na nuna babu komai, na bari na ɗan saki jikina, ana ta farin ciki, ana ta abubuwa har lokacin bikin ya tashi.
Mm.
Sai antin aka gama bikin, ana tashi kenan, sai antin mu ta zo ta kirawo ni.
Aka gama. Mm. Mm.
Sai take ce min, kin ji abin da ya faru da ni?
Mm.
Na ce menene? Ta ce na je siyo wa ‘yata kayan da za ta sa gobe ɗaurin aure.
Mm. Mm.
‘Yan fashi suka tare na a hanya.
Suka tara antin nan.
Eh, antin tamu suka tare, suka ƙwace mata kayan da jakarta da kuma abubuwa suka kwashe mata.
Mm. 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 Mm.
Daga nan kawai jikina ya yi sanyi. Lokacin na yi mamaki, lokacin da aka fara biki ana ta kiran wayoyinta a kashe.
Mm.
Ashe har da wayoyinta duka suka ƙwace manya, wayoyinta manya guda biyu da ƙarama duk suka kwashe mata.
Mm. Duk a wannan biki.
Duk a wannan bikin. Allah ma da ya kama mana ita lafiya, tunda ta ci har bindiga suka nuna mata.
Mm.
Ta musu gaddama ba ta ba su da rikita ma take.
To. Mm.
Kana ganin ta gari bikin da sai addu'a bikin shi Allah ya kama wani irin biki babu daɗi ga baki ɗaya.
To daga nan me ya faru da aka gama bikin?
Daga nan sai muka tafi gida.
Mm.
Shi an guma daban ya tafi.
Ya tafi da kajinsa a leda.
Eh, da kajin su Ali da yana murna ya kwashi kuɗi da kaji, abun bakin ciki.
Ki za ku samu na kashewa kenan an yi aure.
Akwai badakala ai.
To.
Daga nan kawai kowa ya taho watsi, antin mu ta tafi gida, ni ma muka tafi gida.
Mm.
Baban mu ta kira ta a waya.
Mm.
Ana dai tafa gidan biki ya rikice, ana ta ga wannan abun bakin ciki, ga abu ya riga ya fara bikin nan, sai dai Allah ya kyauta.
Mm. Mm.
Dai gashi nan dai abu babu daɗi. Aka zo ɗauran aure.
Mm.
Bakin ciki daga nan ma a cikin badaran fatan aka kira shi a waya, sai yake cewa ma ba shi da sadaki.
Mm. Ba shi da gudu ina kuɗin da ya kwasa a gurin fati.
Allah masani, wai ba shi da sadaki.
To fa.
Anan ake yin ta.
Mm. To ya aka ya ba shi sadaki?
Allah masani.
A'a, to kuma kin ce ba shi da sadaki kuma kin ce Allah masani.
Ya ce ba ya kira a waya ya ce ba shi da shi.
To an ɗaura auren?
Gidanmu dai aka rikice dai.
Mm. Me muna jin ki.
Shikenan daga nan suna waya da iyayenmu, sai ce musu wai 10,000 gare shi.
Mm. Kuɗin sadakin ya samu kenan.
Eh, gudun sadakin ya samu wai 10,000 gare shi.
Mm.
Amma kuma akwai 10,000 ta alewa da goro.
Mm.
Sai ce zai cika ya haɗa ya zama 20,000 dan Allah wai su sai alewa da goro su gidan iyayen nawa.
To. Eh, su siya da goro.
Kowa ya fara addu'a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Yan gidan biki ya ɗauka ne suna jiyowa a tsakar gida aka ɗauka, sai shi kuma ya Allah ya shigo da shi a lokacin, sai ce to a yi haƙuri zai sai alewa da goro.
Mm. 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 Mm.
Shikenan washe gari da safe ka zo za a ɗaura aure, aka zo aka kawo 20,000 ɗin nan, ya mai shigo da alewa da goro aka ɗaura aure.
Mm.
Ana yin ɗauran aure sannan za su je su yi a ranar za su je su yi jere, aka je kai kaya.
Mm. Mm.
Sai ta sama aka shiga da ita saboda su ƙaramin soro kuntatacce ta ki shiga.
Mm. Ta ƙi shiga. Mm.
Ga ba kicin an gashi tabarkalla yana san man kayan ɗaki, ga kayan kicin, duka kayan kicin ina sai asib aka jere min. Wani bakin ciki ma da wata iraya a gidan.
Mm. Ba ke kaɗai ba.
Ba ma ni kaɗai bace ba, kujeru na a kuntace, sai ɗora wata akai saman ɗaya ɗaya babba aka ɗora ƙarama a kai.
Mm. Mm. Mm.
Haka saboda ɗakin a kuntace yake. Da hakan aka zo ana fafaɗa. Daga nan shi kenan abin bakin ciki ma kujeru na duk sun kukkurje garin shigowa saboda tsabar gidan a kuntace yake.
Mm. Mm.
Da aka kawo wani ranar da daddare da aka kani bacin yan uwana an ka amarya, kowa ya tattafi, kowa lokacin kowa ya tattafi kan ango ya zo. Na tashi na fito na ka kalli kujeruna masu kyau ne duk sun kurje saboda gidan a kuntace yake. Abun bakin ciki na ce mutumin nan da ya ce min gidan nan ya ce ki tsara min gida, amma a shi haka na gani na ga kicin ba kuma sai kayan yar haya a ciki, ita ma a kuntace ta dan sa dan murwunta da risho ɗinta ya kaɗan ajiyar risho ɗina a gefe.
Mm.
Abun bakin ciki na koma ɗakin nan na ci gaba da kuka na kan yanzu sai ga ango an rako ango, ango ya shigo, sun shigo da leda aka ajiye.
Mm. An kawo kaza kenan.
Wata kaza na ga bakan leda a abu a kulle, ruwa jarka ɗaya, lemo jarka ɗaya, lemon ɓawo ƙwaya biyu.
Eh. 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 To.
Kawai daga nan dai da aka kawo muka tashi dai mun yi sallan mu, mun yi sallolin mu, muna zaune ana buɗe leda sai na ga kifi.
Mm. Kifin miya kenan nawa kenan.
Kifi jela guda biyu.
Na amarcin kenan.
Na amarcin kenan. Ni mamaki, ni ban ga kaza ba, na ga kaza ake kawowa.
Eh.
Na ga ban kaza ba, na mamaki. Shiru kawai na tsaya na sa sarauta Allah ido.
Mm. Mm.
Kawai sai na ga ya ɗau kifi jela ɗaya.
Mm.
Ya ɗauka yana ci. Sai ce mu eh a jela biyu, sai ce ke ma ga naki.
A jela biyun kenan. To.
Kawai na tsaya.
Eh.
Na ga an kinkimo lemu.
Mm. Shi ne?
Ya sha rabi, lemu na jarka sai ya sha rabi.
Eh. To.
Sai ce rabin ga nawa nan, rabin shi ne nawa.
Mm.
Ruwan ma ya ɗauko guda ɗaya ya sha rabi, ya ce rabi ne nawa.
Rabi rabi dai.
Eh, sai aka ɗauko lemon fata, sai ɗau ɗaya ya shanye, sai ce ga ɗaya nan nawa.
Auren rabi rabi. Mm. To fa.
Sai ce min wai in ma ba zan sha ba bari ya shanye daka.
Me ruwan ko lemon?
Lemon fata gani yayi na yi shiru, ni kuma tunani nake ni kaza na san ana kawowa, na ga jel kifi jela biyu kuma haɗa mama duk ya ɗaɗɗame na ci.
To. Eh. Mm. Eh.
Baƙin ciki, ina fara cin kifin nan, aya ta maƙale min a maƙogwaro.
To fa. Mm.
Na dinga tari cikin daren nan fa wajen ƙarfe 2 dare ina ta tari, ya ga abu yaƙi ya ban ya je wajen matan nan wai tana da tuwo ta gutsuro maƙoci ya haye tawa, eh, ya karɓi tuwo aka bani na sa a baki na dai ƙaya kamar ma ƙara yawan ta ake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Eh. Eh. Maƙociyar ta ‘yar haya. Eh. Eh. Subhanallah.
Haka muka fita cikin daren nan muka tafi asibitin Aminu Kano.
Da daddare. Eh.
Daga nan muka wuce Nasarawa.
To ya na ke da shi kuka tafi ke kaɗai ke da shi?
Tare da shi mu biyu muka tafi.
To ya aka yi kai ki asibitin ya aka ku samu abin hawa a daren?
A daren nan muna fitowa Ubangiji ya haɗa mu da wata aresau a nan gurin da ake fakin gurin masu are da yake daga layin mu akwai masu aresau a gurin nan.
Mm. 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 To wani asibiti kin faɗi asibiti guda biyu kuma mu ba san wanne kika fara zuwa ba. Mm.
Shikenan daga nan muka je asibitin Nasarawa, sai muka wuce asibitin, sai suka tura mu asibitin Aminu Kano.
Mm. Daga Nasarawa ne aka kai ku?
Eh, suka tura mu asibitin Aminu Kano.
Mm.
Muna zuwa mun daɗe ma ba a karɓe mu ba.
Mm.
Baki abin ma bakin ciki, ƙayin nan tana ta damuna.
Mm.
Tana ta damuna ta tsayan a nan gashi ba a karɓe mu da sai can aka ba mu gado aka zo aka duba aka za a duba ni sai aka ce mishi aka kira shi kuɗi magana kuɗi.
Mm.
Sai ce wallahi ba shi da kuɗi. Wannan suka sallamo mu suka ce mu tafi, ba su duba mu ba.
Ba su duba ku?
Ya za a yi su duba mu ba kuɗi?
To. Mm.
Haka muka tattaro da shi wajen gab da asuba muka tawo gidanmu muka kwankwasa gidanmu.
Mm.
Asibitin ma bai ce ma ba shi da kuɗi ba, kawai muna fitowa daga gurin nan sai ya ce mu gudu.
Mm.
Sai na ce mu gudu.
Kamar ya da aka an tambayi kuɗi kenan.
Eh, wai an tambaye shi kuɗi kawai sai ya ce mu gudu. Sai na ce ina za mu tafi? Sai kawai muka hawa sau muna zuwa.
Shi wannan mai adai son kun ba shi kuɗi ko ku ba shi ko yawo kuka yi ta yi da shi?
Kawai da shi muke ta yawo sai ya kai mu gidanmu, gidan iyayena.
Eh. An kai ki kuma amarya.
Sai eh, aka kwankwasa wajen gab da asuba su ga mun zo. Aka ce lafiya? Na kasa ma ni magana baƙin ciki.
Mm.
Ina ta haka dai ina ta abu dai ƙaya ta riƙe min a nan.
Mm. Shi bai faɗi mai faru ba.
Bai faɗa ba. Shikenan sai aka sai muna zuwa kawai sai baba mu ya kirawo shi menene, sai ya ce min wai kai kifi ce ta makalan a nan.
To ya za a yi ki faɗi kun je? Wannan wani irin abu ne. Eh. Mm. To.
Baba mu ya ce kai kifi.
Mm. Ke ko me haɗa ki da kifi?
Baba mu ya dinga me ya haɗa ki da kifi?
Mm.
Bai faɗa mai bai ɓoye mishi dai sai ya ce kifi na ce ya makale min a nan.
Mm. Mm.
Sai ce to kun je asibiti? Ya ce sai ce wai ya ban tuwo bai yi ba.
Mm.
Sai iyayena suka bani biredi.
To da me yasa ba baki biredin ba a gida?
A gidan ina ki da biredi?
Mm. Ko biredi bai kawo ba kenan bare ya baki.
Abinda ba a kawo kaza ba ma ba sai wani biredi? Ai na ga biredi in gode wa Allah ma.
Eh. A gidanki kenan to ga kifi da ba zai iya kawo biredi mutum da ya kawo kifi da lemo. Mm.
Shikenan aka ban biredi ya faɗa min a nan. Sai yake faɗa wai mun je nake ni kuma nake ba da labarin asibiti muka je.
Mm.
Ya ce ba shi da kuɗi ya kawo ni gida.
Mm.
Daga nan iyayena abin bakin ciki wa'annan zai bani in tashi sai da safe in kwana.
Mm.
Ya karɓi kuɗin are sau fa gurin babanmu aka ba mi are sau.
Aka ba mai adai sau. To me yasa ba ku tafi gida a lokacin ba?
Ai ni ba zan biye shi gida ba.
Kuma iyayenki ba su ce ki bi shi gida ba?
Ban da lafiya fa.
Mm. Amma ya ƙaya ta wuce?
Daga nan eh, ta saki amma dai ina ɗan jin zafin ake sai idan abu kaya ta makale maka a nan sai ka ɗan ji ciwon nan.
Mm.
Shikenan daga nan washe gari da safe kowa ya zo ya dinga mamaki ba a kai amarya ba ne ba.
Mm. Mm. Mm.
Gulma dai ana ta abubuwa.
Ana tunanin me ya faru.
Me ya faru?
Tunda an kai amarya jiya kuma ga amarya ta zo washe gari ikon Allah.
An kai amarya ga amarya a gida. Washe gari. Shikenan shiru shiru bai zo ma ya duba ni ba.
A bayan an kai ki ɗin?
Bayan an kai ni washe gari da safe ai ya zo ya gaya jikin nawa.
Mm.
Bai zo ba shiru shiru can wajen yamma sai baba mai kira shi a waya.
Mm. To.
Ya ce mai yayi ji shiru bai zo ya ɗauke ni ba sai ce wai ai yanzu zai zo ya ɗauke ni. Daga nan da ya zo ya ɗauke ni maka wa sau muka tafi gida.
Mm.
Washe gari da safe mun tashi da safe da yake an haɗa mai abinci haka na amarci abokanai kisan ana haɗawa.
Mm. Mm.
To washe gari da safe sai za a haɗa shayi da madara na ce to biredi sai ce babu biredi.
Mm. To.
Haka muka haɗa ruwan shayi ni da shi da siga da madara da bambita muka sha haka dai.
Mm. Kika ce ba madara ga cikin cikin da madara.
Ai abokanansa ne suka kawo.
Wannan wanda ake sa ana haɗa kaya da ake kawo.
To amma kin ce ai an babu, kuma yanzu kuma kin ce aka haɗa madara da bambita da su
Ai a daren ne, ai a daren ne babu biredi nake miki nufi babu.
A biredi ne babu?
Eh, biredi ne babu, kuma da safin ma ba biredi. Haka dai muka haɗa ruwan shayi muka sha.
Eh,
babu komai, babu biredi. Haka ne haƙuri. Da yake lokacin bikin gab da azumi ne aka yi bikin. Kin gane? Tun daga nan dai a kwana a tashi dai wata ran ba shayi dai hakan muke sha, sai na rago abinci zan ɗumama.
Amarya 'yan makarantar dare, a nan za mu karkare wannan shiri. Duba da yanayin lokaci, masu sauraro, da fatan za a yi mana afuwa, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. A madadin abokanan aiki Abba Ibrahim Lafazi, Tijjani Abubakar Alfindiki, Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.